بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. نعم.
إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض فيها أربعة حرم، ذلك الدين القيم، فلا تظلموا فيهن أنفسكم، وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة، واعلموا أن الله مع المتقين.
Na'am, Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa inna iddatu shuhuri, haƙiƙa ƙididdiga na watanni, inda Allahi a gurin Allah, isna ashara shaharan fi kitabin lahi, watanni 12 ne fi kitabin lahi. Wannan shine abin da yake tabbatacce a Allahul Mahfuz, watanni ƙwaya 12 ne. Yau mahalakar samawati wal ard, a ranar a yayin da Ubangiji ya halicci sammai da ƙasai. Minha arba'atun hurum, a cikin waɗannan watanni ƙwaya 12 akwai ƙwaya huɗu waɗanda suke masu alfarma. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya alfarmanta su. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sanya da yaƙi ba a yi a cikinsu. Sannan kuma ko mutum wata ibada yi, ana ruɓanyawa a cikin waɗannan watanni masu alfarma, kamar yadda laifi ma to yana da kausasa a cikin waɗannan watanni. Su ne Muharram da Zulƙa'ada da Zulhijja, sai kuma Rajab yana can gaba, yawa wanda yake tsakanin wato yana tsakanin Jumada Sani da Sha'aban. Zalika dinul qayyum, wato wannan alfarmanta waɗannan watanni wato addini ne wanda yake miƙaƙƙen addini, lamarin addini ne. Fala tazlimu fihinna anfusakum, dan haka kada ku zalunci kawunanku a cikin waɗannan watanni, ko ku a'a, kar ku zalunci kawunanku a cikin waɗannan watanni masu alfarma ta hanyar yin saɓo a cikinsu, domin yin saɓo a cikinsu to wato kamar kausasan laifi ne. Na'am, wa qatilul mushrikina kafa, ku yaƙi mushrikai, su waɗannan maguzawa mushrikai masu tarayya Allah da wani, ku yaƙe su duk inda suke, ma'ana a cikin kowaɗanne watanni ku yaƙe su, kama yuqatilunakum kafa, kamar yadda kuma a ko'ina suke yaƙaku. Wa alamu, ku sani, annallaha ma'al muttaqin, haƙiƙa Ubangiji yana tare da wayanda suke masu tsoronsa, wanda suke shayinsa. Allah yana tare da su bil aun, da taimakonsa, wan nasari, da kuma ba su nasara. Yawa, to kaga nan wajen kamar yadda muka yi bayani cewa ita wannan ayar ta sauka ne a shekara ta 9 da hijira, wanda kamar yadda aka sani tun farko farkon shekara ta 2 Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya saukar da umarni da yin yaƙi, wanda duk zaman da aka yi a Maka, duk irin abin da aka yi wa sahabban shugaba sallallahu alaihi wasallama, ba a taɓa yin yaƙi ba, saboda izini bai zo ba. Shi yasa da umarni da yin yaƙi ya zo, abin da Allah ya ce: uzina lillazina yuqataluna bi annahum zulimu wa anna Allah ala nasrihim laqadir.
Ma'ana an yi izini ga wannan da ake yaƙarsu, ake zaluntar su, to an yi izini da sirama. Yawa, sai sirama. Yawa, na'am. To mu je innaman nasi'u.
إنما النسيء زيادة في الكفر يضل به الذين كفروا يحلونه عاما ويحرمونه عاما ليواطئوا عدة ما حرم الله فيحلوا ما حرم الله. زين لهم سوء أعمالهم والله لا يهدي القوم الكافرين.
Innaman nasi'u ziyaratun fil kufri. Haƙiƙa dai shi dai nasiyu da su ƙuroshi suke yi, to wannan kamar daɗi ne da suke yi fil kufri a cikin sha'anin kafircinsu, ma'ana kafircewa ne da hukuncin Allah. Akwai abin da suke yi na nasiyu, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya haramta yin yaƙi a cikin waɗannan watanni masu alfarma, amma su idan sun tashi yanzu kuma cikin Muharram, lokacin misali sun zo aikin hajji, suna so su yi yaƙi a cikin watan Muharram, kuma alhalin gashi an haramta yin yaƙi a cikinsu, to sai wani ya tashi kawai sai ya ce ya tura Muharram ɗin gaba, ya jawo Safar. Saboda haka sai su ce shikenan, sai su zo sai su yi abin da suke so su yi a cikinsa. To haka za su yi in wata shekarar mata zo, shi ma haka za su yi. Shi ma an sun tashi sun ga suna so, misali ko shi Zulhajji ne suke so su tura shi, za su iya tura shi shi ma gaba, su jinkirta shi don su halatta wannan watan su yi abin da suke so. Shi ne Allah yake cewa yudillu bihi allazina kafaru, wato suna batar da wa'annan da suka kafirce bihi da shi, yuhillunahu aman wa yuharrimunahu aman, suna halatta shi yin shi nasiyu din a wata shekarar, in wata kuma shekarar ta zo sai su haramta shi, liwaɗi'u iddata ma harrama Allah, saboda su dace wajen halatta wani watan da kuma wato haramta shi wani watan, su dace da lissafin wato ƙididdigar abin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya haramta shi na wannan su watanni masu alfarma. Na'am, fa yuhillu ma harrama Allah, dan haka sai su halatta abin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya haramta. Zuyyina lahum su'u a'malihim, an ƙawata musu munanan ayyukansu, mummunan ayyukansu an ƙawata musu shi, sai suke ganin sa abu ne wanda yake mai kyau. Wallahu la yahdil qawmal kafirin, Allah baya shirye mutane waɗanda suka kafirai. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اثاقلتم إلى الأرض أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل.
Na'am, shi yasa yadda suke yin wannan nasiyin, wani zubin a lissafin sai ga shekara sun yi ƙari, shekara sai ta tashi maimakon wata 12 sai ta zama wata 13 ko kuma wata 14. Shi yasa a shekarar da ita wannan sura ta sauka, kaga a wannan shekarar Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda, shine ya jagoranci al'ummar musulmi gurin yin aikin haji. To a wannan shekarar aikin hajji da Sayyidina Abubakar ya jagoranci musulmi an yi shi ne a cikin watan Zulqa'ida. Maimakon ya zamo cikin watan Zulhajji, to sai suka yi shi cikin watan Zulqa'ada. Sai da shekara ta zago tukunna, shekara ta 10, a shekarar da shugaba sallallahu alaihi wasallam aka shigo Maka, sai kuma ya dace wato da lissafin wato Zulhajji ya zo yana a cikin watan Zulhajjin aka yi shi. Shi yasa kaga a cikin wannan shekarar shugaba sallallahu a cikin lokacin aikin haji, shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna zamana qad istadara ka hayatihi yawma khalaqa as-samawati wal ard.
As-sanatu 12 shaharan minha arba'atun hurum. A yau zamani ya juyo yadda yake tun a sanda Ubangiji ya halicci sammai da ƙasai, sai ya zamo juyawar da yake wata shekarar su yi aikin haji watan Zulƙida, wata ran su yi shi wani watan. To amma sanda shugaba ya shigo aka yi hajjatul wada'i, to sai ya kuma a rana an yi shi a wannan shekarar, ya dawo kuma cikin watan Zulhajji. To shi ne Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, ya ayyuhallazina amanu, ya ku inda kuka yi imani, malakun iza qila lakum munkiru isaqaltum.
في سبيل الله.
Ya ku wanda kuka yi imani, me ke gare ku ne idan aka ce da ku in firu fi sabilillahi saqaltum, ku fito? In aka ce ku fito ku yi jihadi a cikin ɗaukaka kalmar Allah, sai ku daƙire ku ƙi fitowa. Wannan ku ayar ta sauka lokacin da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya kirawo sahabbai zuwa ga yaƙin Tabuka. An sani shi yaƙin Tabuka shine ƙarshen yaƙi da shugaba sallallahu alaihi wasallama aka fita, kuma an fita cikin zafin rana. A wannan lokacin ana cikin yanayi na zafi, sannan kuma gashi lokacin amfanin gona yayi, an zo za a girbi, kaga babu kuɗi hannun mutane kenan. Saboda haka sai ya zama to a lokacin ne kuma aka yi kira da a fito. Kuma sai ya zama duk yaƙin da shugaba alaihi salatu wassalam za a fita, to shugaba yana yin tauriya ne. Ma'anar tauriya, misali yanzu, misali in za a yi hanyar Katsina, masala, ai bice hanyar Katsina ne, Gwarzo ma hanyar Katsina ce. Misali in hanyar Gwarzo za a yi, sai a ce hanyar Katsina za a yi, saboda dabara ta yaƙi don a rufe wasu munafukai da kafirai don kasu fahimci takamaiman inda za a yi, don kasu shirya wani abu. To amma yaƙin Tabuka wannan shugaba sallallahu alaihi wasallam sai aka gaya wa kowa inda za a nufa, saboda inda za a nufa ɗin waje ne mai nisa, dan daga Madina zuwa Tabuka ya kai kimanin, ko a yanzu a mota ya kai kimanin kilomita kamar 700 da wani abu. Kaga kamar nan da Ilori kenan ko sama da nan, kilomita kusan 700 da wani abu ne. To nan fa za a nufa, wasu a abin hawa, wasu a ƙasa, gashi kuma lokacin zafin rana. Saboda haka nan shugaba sallallahu alaihi wasallam ya sa aka sanar, aka faɗa don kowa ya yi shirin fita. Hatta mata sai da aka aika musu kowanne su kawo irin gudunmawarsu na wannan fitar. Shine sai na Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda, shi gabaki ɗayan dukiyarsa gabaki ɗaya fito da ita ya ba wa shugaba. Sai da na Usmani ya bayar, ya fito da kuɗi, ya fito da kuɗi, ya ba da dukiyarsa mai tarin yawa. To haka dai sahabbai suka yi tai. Sai na Umar kuma shikenan, shi kuma sai ya raba dukiyarsa kwabi, sai ya kawo rabi, duk a cikin tajhizin fita yaƙin Tabuka. To shine Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa, ya ku inda kuka yi imani, me ke gare ku ne idan aka ce da ku ku fito a cikin ɗaukaka addinin Allah, sai ku daƙire gabarin fitowa, ku daƙire zuwa ga ƙasa, ma'ana ilal aradi, zuwa ga duniya. Araditum bil hayatid dunya, yanzu kwa yadda kwa dinga gamsuwa da rayuwar duniya min al akhirati akan lahira. A ce rayuwar duniya ita ce za ku dinga gamsuwa da ita, kuna fifita ta, kuna zaɓinta akan rayuwar lahira, wanda ita kuma rayuwar duniya ba komai ba ce. Shine kaga can a cikin hadisin Turmuzi ya tabbata cewa wato wata rana wato an fito da irin mushen akuyan nan, ana jansa za a je za a yadda shi. Su Larabawa wato an ce ba sa shan mushe na akuya, sai ya kuma mushen akuyan nan kuma mai yankakken kunne ne, kunnensa an yanke shi. Shugaba sallallahu alaihi wasallama sai yake cewa sahabansa, atarawna hadhihi hanat ala ahliha hina alqauha? Yanzu kuna ganin wannan mushen akuyar, ai saboda ba komai bace, wulaƙancin da su ma'abucanta suke gani za su yadda ita, Sahabbai suka ce, ya Rasulullah, min hawaniha alqauha, ai saboda suna ganin ta ba komai ba, ta zama mushi, shi sa suke da su yadda ita. Shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce, ad-dunya ahwanu ala Allah min hadha, aw kama hina alqauha, aw kama qala alaihi salatu wassalam. To duniya ta fi wulaƙantuwa a gurin Allah akan wannan, a gurin ma'abotanta lokacin da za su yadda ita. Yadda kaga wannan batta da amfani a gurin su, mushe ne, za su yadda ita. To duniya yadda take ba haka duniya take a gurin Allah, ya fi ma haka, ba komai bace a gurin Allah ita duniya. To kwa dinga gamsuwa da rayuwar duniya akan lahira? Ba ma mata'ul hayatid duniya, rayuwar duniya bata zamo ba wato akan lahira, ita rayuwar duniya bata zamo ba illa qalilan, face sai dan abu dan kankani. Ita duniya abu ne dan kankani akan lahira. Shi yasa kaga can wani hadisin na Tirmidhi, shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa mad-dunya fil akhirah illa misl ma yaj'alu ahadukum isba'ahu fil ma'i fil yammi fayanzura bima yarji'u, aw kama qala alaihi salatu wassalam. Ita duniya akan lahira kamar kwatancin mutum ya ɗauko ɗan yatsansa ne ya sanya shi a cikin teku. Yanzu ka je tekun nan ta Legas, ka ɗauki ɗan yatsanka ka tsoma a ciki, in ka janyo shi, wannan danshin da ka janyo, duk tarkacen duniya, duk jin daɗin duniya a wannan ɗan danshin ne. Ita kuma tekun gabaki ɗin shine jin daɗin lahira. Shi isa ahal basirati zaka ga ba ruwansu da ita duniya, sai ga suna wance kali da ita, suna watsar da ita. Shi isa kuma idan mumini ya zo mutuwar, saboda a lokacin an buɗa masa, ya ga irin abin, mumini ne yana ganin abin da yake lahira na ni'ima, to a lokacin kuma zai ji ba abin da yake kyama irin duniya, sai ji ba abin da yake kyama irin duniya, saboda an buɗe masa, wato ya fara gano sha'anin lahira. Insha Allah ya samu dace. Yawa, to mu je.
إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما ويستبدل قوما غيركم ولا تضروه شيئا.
Na'am.
والله على كل شيء قدير.
Illa tanfiru yu'adhibukum azaban alima. Idan ba ku fito ba tare da shugaba sallallahu alaihi wasallama domin yin jihadi, ba ku fito ba, yu'adhibkum azaban alima, Ubangiji zai azabta ku azaba wadda take mai raɗaɗi. Wa yastabdil qauman gairakum, Ubangiji kuma ya musanya wasu mutanen da ku, ma'ana ya zo da wasu mutanen ba ku ba. Wala tadurruhu shay'an, kuma ba za ku cuta Allah da komai ba, ko ku a'a, ba za ku cuci janabi na sayyidina Rasulullahi da komai ba in ma ba ku fito ba. Ta in babu fito kun taimaki shugaba ba, to ai ba za ku cuci janabin sa mai alfarma ba. Wallahu ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan komai. Daga cikin ikon nasa shine ya taimaki addininsa kuma ya taimaki shugaba alaihi salatu wassalam. Na'am.
إلا تنصروه فقد نصره الله إذا أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, illa tansuruhu faqad nasarahu Allah iz akhrajahu alladhina kafaru saniya sunayn. In ma ba ku taimaki shugaba sallallahu alaihi wasallama ba, to ai haƙiƙa Allah ya taimake shi a yayin da wa'annan da suka kafirce wa Allah wato suka fito da shugaba alaihi salatu wassalam daga Maka. Kaga nan Ai ba su suka fito da shugaba ba, ta sababin su dai aka fito. Shi yasa Allah ya ce to tunda su suka sabbaba, kaga sai aka ce to su suka, yayin da suka fito da shugaba sallallahu alaihi wasallama, suka yi nufin yin rashin ladabi ga janibinsa mai alfarma. A yayin da suka zauna a can Darun Nadwa suna mitin domin su yi abin da bai kamata ba ga janabinsa mai alfarma. To a wannan lokacin ai Allah ya taimake shi. Saniya sanaini, alhalin shugaba sallallahu alaihi wasallama a yayin nan yana na biyun mutum biyu, da shi da shugaba alaihi salatu wassalam da sayyidina Abubakar. To ai tun suna su biyu Allah ya taimake shi tare da sahibinsa sayyidina Abubakar. A lokacin kuna ina? Kuna ina a wannan lokacin? Izhuma fil gari, a yayin da suke cikin wannan kogon, shine garin Sauri, wanda kogon yana nan a cikin garin Makka har yau, dutsen yana nan. Iz yaqulu li sahibihi, a yayin da yake faɗa ga sahibinsa Abi Bakarin, shine sayyidina Abubakar. Wa qad qala lahu lamma ra'a aqdamal mushrikina, haƙiƙa ya faɗa ga sahibinsa yayin da sayyidina Abubakar suna cikin kogon, sai ya ga diddigen wato ƙafafun su mushrikan suna neman su. Sai na Abubakar ya ce, lau nazara ahaduhum tahta qadamaihi la absarana, wallahi da ɗayansu zai sunkuya ƙasa ya kalli ƙasan diddigensa, wallahi da sai ya gamu. Wanda a lokacin kamar yadda aka sani, shugaba sallallahu alaihi wasallam sun fito ne da sayyidina Abubakar, wanda kuma a lokacin a cikin garin Maka ana ta neman su, ko a raye ko a akasinsa. Shugaba sallallahu alaihi wasallam suka zo suka shiga cikin wannan kogo tare da sayyidina Abubakar, sai da suka yi kwana 3 a ciki. Malam, shi yasa ba kamar sayyidina Abubakar, shi da shugaba su biyu suka yi kwana 3 a cikin wannan kogo. Sannan sai bayan kwana 3 tukunna sannan suka fito. Kaga kuma Alƙur'ani a nan wajen ya daɗa tabbatarwa cewa sayyidina Abubakar sahibin manzan Allah ne. Kaga iz ya qulu li sahibihi, a yayin da yake faɗa ga sahibinsa. Shi yasa malam ba kamar sayyidina Abubakar, malam Abubakar Siddiq malam. Shi yasa can wani hadisi shugaba yake cewa inna amannan nasi alayya bimalihi Abubakar. Babu wanda ya mun baiwa, ya mun baiwa da dukiyarsa kamar sayyidina Abubakar. Sai na Abubakar ya ce ya Rasulullah, ai ya fashe da kuka, ya ce ya Rasulullah, da ni da dukiyata ai duk naka ne. Shi yasa shugaba yake cewa a cikin haƙƙin sayyidina Abubakar, law kunta muttakhizan min ummati khalilan lattakhastu Ababakarin. Da a ce a cikin al'ummata zan riƙi wani ya zame mun badadi wanda zan sanya shi a cikin zuciyata, to da sai na Abubakar zan ɗauka. Sai ya ce walakin akhi wa sahibi, sai dai sayyidina Abubakar sahibi na ne, akhi manzon Allah ya ce kuma ɗan uwana ne. Shi yasa wato kuma yayi wani abu wanda har yau ba wanda ya kai shi, shine yanzu raudar da shugaba sallallahu alaihi wasallama yake ciki a yanzu. To wannan wajen dukiyar sayyidina Abubakar ta siyi wannan wajen. Da dukiyar sayyidina Abubakar aka siyi wannan mahalli inda raudar aljanna take a yanzu. Daman shi da za a yi hijira ga baki ɗin dukiyar sai fito da ita, bai rage komai ba. Da aka zo Tabuka ga baki ɗayan nan ma abin da yake da shi ya ɗauko ya bawa Allah da manzan Allah. Shi yasa kaga ya zama sahibin manzan Allah a duk inda yake. Yanzu ma in ka je Madina yana tare da manzan Allah. Shi yasa wani hadisi shugaba sallallahu alaihi wasallam ya riƙe hannun sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar, ya ce haka za nu ba'af, haka za alƙiyama ma haka za mu taso. To mu je. Iz yaqul li sahibihi, a yayin da yake faɗa ga sahibansa, la tahzan, kada ka damu, inna Allaha ma'ana, haƙiƙa Allah yana tare da mu. Fa anzalallahu sakinatahu, sai Allah ya saukar da nutsuwarsa alaihi a gare shi. Nan malamai suka ce ma'ana ala wato annabi sallallahu alaihi wasallama Wasu kuma suka ce akan Sayyidina Abubakar, tunda ai Sayyidina Abubakar shine dan shiga hali a wannan lokacin, ya shiga cikin damuwa ganin cewa da ɗayansu zai duba ƙasan diddigensa ma zai gansu. Shugaba ya ce la tazan inna Allah ma'ana. Yawa shugaba sallallahu alaihi wasallam Allah ya sanar da shi wannan addini sai ya tabbata. Allah duk abin da zai faru Allah ya sanar da shi daga nan har abin da zai faru ila yawmul qiyamati, manzon Allah ba ya ba da labarin sa ba. Wa ayyadahu, ya karfafe shi bi junudin, da wasu rundunoni, lam tarauha, da baku gansu ba. Shine ya ce su ne mala'iku, Allah ya turo su mala'iku kuma wanda ku ba kwa ganin su. Waja'ala kalimatul ladina kafaru, ya sanya kalmar wa'annan da suka kafirci, ma'ana da'awarsu ta shirku da Allah, ya sanya ta ta zama asufula, kaskantacciya, a barrin jaya. Wa kalimatul lahi, kalmar Allah kuma ita ce kalimatu la ilaha illallah, hiyal uliya, ta zama ita kuma ita ce madaukakiya. Wallahu azizun, Allah mabuwayi ne a cikin mulkinsa, hakimin, gwani kuma a cikin aikinsa. Na'am.
انفروا خفافا وثقالا وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم في سبيل الله ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, in firu khifafan wasu ƙalan, ku fito kuna masu nishaɗi ko ba kwa nishaɗi, ma'ana dai fi jami'in zurufi, a cikin kowane hali ku fito ku bi manzon Allah, cikin kowane hali kuke, kuna cikin nishaɗi, ba kwa cikin nishaɗi, kuna cikin rauni, ba kwa cikin, kuna cikin ƙarfi, duk halin da kuke kawai ku fito. Shi ne ke cewa ita wannan ayar kuma, amma kuma an yi nusuharta da can take cewa laysa alal du'afa'i wajahidu bi amwalikum, ku yi jihadi bi amwalikum, da dukiyoyinku, wa anfusikum, da kawunanku, fi sabilillah, cikin ɗaukaka addinin Allah. Zalikum khairul lakum, wannan shine fa alkhairi gare ku, shi ya fa alkhairi gare ku, in kuntum ta'lamun, in kun kasance kun san cewa wannan shine mafi alheri gare ku, to kada ku daƙile, ku jibge, ya zama kun zauna ba ku fita kun bi manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Law kana.
لو كان عرضا قريبا وسفرا قاصدا لاتبعوك ولكن بعدت عليهم الشقة وسيحلفون بالله لو استطعنا لخرجنا معكم يهلكون أنفسكم والله يعلم إنهم لكاذبون.
Na'am, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce law kana aradan qariban wa safaran qasidan lattaba'uka. Wannan ta sauka ne akan su munafikai wanda suka yi jinkiri suka zauna ba su bi shugaba sallallahu alaihi wasallam zuwa ga yaƙin Tabuka ba. Allah yake cewa da a ce abin da kake kiransu zuwa gare shi na su fito, wato wani ɗan tarkacen duniya, wani tarkace ne na duniya, ƙariban, wanda yake a kusa, wanda yake mai sauƙin samu, wanda daga an fita za a same shi, wa safaran ƙasidan, kuma a ce tafiya ce wadda take tsaka-tsaki, tafiya ce wadda take ba mai nisa ba, lattaba'uka, wallahi da sai sun bi ka. Dan me? Dan neman ganima. Walakin ba'utat alaihim shuqqa, sai dai cewa zangon ne musu nisa. To ai da ba su da imani, inda da imani tunda aka ce ku fito ku bi shugaba, ai za ku fito. Wa sayahlifuna billahi idza raja'atum ilaihi, Allah ya ce da sannu za su dinga rantsuwa da Allah idan kuka dawo zuwa gare su, su dinga cewa la wustaba'ana la kharajna ma'akum, ai da mun sami iko, wallahi ba mu sami iko ba ne, da mun sami iko ai mu ma da mun fita tare da ku. Yawa, wallahi ba mu sami iko ba ne, da a ce mun sami ikon fita ai da tare da ku za mu fita. Allah ya ce yuhlikuna anfusahum, suna halakar da kawunansa ne da ƙaryace-ƙaryace.
Za su yi ta ƙarya, ai ba su sami iko ba ne. Wallahu ya'lamu innahum lakazibuna. Allah kuma ya sani haƙiƙa su maƙaryata ne, ƙarya suke yi a cikin maganganun da suke faɗa. Na'am.
عفى الله عنك لم أذنت لهم حتى يتبين لك الذين صدقوا وتعلم الكاذبين.
Na'am, muje.
لا يستاذنك الذين يؤمنون بالله واليوم الآخر أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم، والله عليم بالمتقين.
To, wato shine cewa kana sallallahu alaihi wasallama azina li jama'atin fi takhallufi bi ijtihadin minhu, fa nazala itaban lahu wa qaddama al-afwa, wato tadminan li qalbihi sallallahu alaihi wasallama. Shugaba sallallahu alaihi wasallama yayi izini ga wasu jama'a a cikin su zauna ga barin fita yaƙi. To sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai saukar da wannan ayar, wato dan ban girma, dan girmamawa ga janabi na sayyidina Rasulullahi. Allah ya ce afallahu anka lima azinta lahum, kamar ka ce samahakallahu, wato Allah ya ƙara ma lafiya, Allah ya ƙara ma afuwa. Allah ne fa yake ga manzon Allah shine afallahu anka samahakallahu, Allah ya ma afuwa, Allah ya ƙara ma lafiya, Allah ya ƙara ma ban girma. Lima azinta lahum, me yasa kai izini gare su ya Rasulullahi cewa su zauna kada su fita, hatta ya tabayyana lakal ladina sadaqu, har sai waɗanda suke masu gaskiya a cikin uzurinsu ya bayyana gare ka, wata alamar kazibina, kuma ka fahimci ka san wanda suke da ƙarya, wanda ƙarya suke yi a cikin wato hanzarin nasu da suka kawo. La yasta'dhunuka alladhina yu'minuna billahi wal yawmil akhir, wa'anda suka ba da gaskiya suka yi imani da Allah da ranar lahira, ai ba za su zo su nemi izininka ba a cikin wato zama gabarin fita yaƙin Tabuka. An yi wato rashin fita su yi jihadi da dukiyoyinsu da kawunansu. Wallahu alimun bil muttaqin, Allah masani ne bil muttaqin, da wanda suke masu shayinsa. Na'am, innama yasta'zinuka.
إنما يستاذنك الذين لا يؤمنون بالله واليوم الآخر وارتابت قلوبهم فهم في ريبهم يترددون.
Walau aradu.
ولو أرادوا الخروج لأعدوا له عدة، ولكن كره الله بآثهم فثبطهم وقيل اقعدوا مع القاعدين.
Na innama yasta'dhinuka alladhina la yu'minuna billahi wal yawmil akhir wartabat qulubuhum. Haƙiƙa di wa'annan da ba su yi imani da Allah ba, ba su gazgata da ranar lahira ba, su ne suke neman izinin ka ya Rasulallah a cikin rashin fita yaƙin. Wartabat qulubuhum, kuma zuciyarsu take yin kokonto a cikin sha'anin addini. Fahum fi raibihim yataraddadun, cewa su sun kasance suna masu kai komo komo a cikin kokontonsu. Walau aradul khuruja, da a ce sun nufi fita tare da kai ya Rasulullahi, la'addu lahu uddatan, ai da sun yi tanadin fitar. Inda sun yi nufin fita, ai da sun tanadi shirin fita din. Walakin kariha Allahun da'asahum, sai dai cewa Allah ya kyamaci fitar tasu. Fasabbaqahum, sai Allah ya dakirar da su, ma'ana Ubangiji ya jefa musu kasala da nauyin fita. Wa ila qudu ma'al qa'idin, aka ce da su ku zauna da wanda suka zauna ba su fita ba, su ne marasa lafiya da yara ƙanana da mata. Ma'ana Ubangiji ya ƙaddara haka saboda damun duk munafiƙai ne. Na'am. Law haraju.
لو خرجوا فيكم ما زادوكم إلا خبالا ولأوضعوا خلالكم يبغونكم الفتنة وفيكم سماعون لهم والله عليم بالظالمين.
Na wal nani law kharaju fikum ma zadukum illa khabala. Ai da a ce sun fita mata a cikin ku, ba abin da za su ƙara muku in ba ɓarna ba. Ɓarna za su ƙara muku da sharri ta hanyar wato su ta afkar da abubuwa na rashin jin daɗi a cikinku. Wala auda'u khilalakum, kuma da lalle da sun ta yin garaje a tsakaninku ta hanyar kitsa annamimanci, wanda ma suka kamar raunana daga cikin sahabbai su dinga jefa musu shakku a cikinsu. Yabguna kumul fitnata, suna neman fitina a tare da ku, ma'ana ta hanyar jefa adawa a tsakaninku, inda sun fita ɗin ma abin da za su yi. Wa fikum sama'una lahum, Allah ya ce a cikinku kuma akwai wa'inda wato masu sauraro gare su ne, ma'ana za su iya sauraron abin da suke faɗa. Wallahu alimun bizzalimin, Allah kuma masani ne da su azzalimai. Na'am.
لقد ابتغوا الفتنة من قبل وقلبوا لك الأمر حتى جاء الحق وظهر أمر الله وهم كارهون.
Na'am.
ومنهم من يقول ذلي ولا تفتني ألا في الفتنة سقطوا وإن جهنم لمحيطة بالكافرين.
Allah ya ce laqad tagawul fitnata min qablu wa qallabu lakal umur. Haƙiƙa sun nemi fitina da sharri tun farkon zuwan ka Madina ya Rasulullahi, ba irin abin da ba su nema gare ka ba na sha'anin sharri na fitina. Wa qallabu lakal umura, sun jujjuya duk wato al'amura a tare da kai, ma'ana suna jujjuya lamuruka na sha'anin yin kaidi da yin sharri da abubuwa da kulle-kulle na ɓata sha'anin addini. Ba abin da ba su yi ba tun farkon zuwan shugaba sallallahu alaihi wasallam Madina, hatta ja alhaqu, har sai da nasara ta zo. Wa zahara amrul lahi, lamarin Allah shine addinin Allah kuma ya girmama, ya buwaye, ya ɗaukaka. Wa hum karihun, alhalin su suna ƙi. Shi yasa fa ake cewa ita wannan sura al-fadiha, saboda sura ce wadda ta fito da ta bayyana ta asirin su munafikai, ta buɗe asirin su aka fahimci su munafikai. Na'am, mu je. Wa minhum ko?
إن
Wa minhum, daga cikin su manya kulu akwai wanda yake cewa izalli, yake cewa ya Rasulullah kai min izini ne in zauna ba sai na fita ba, wala taftinni, wato wai kar a jefa ni cikin fitina. Shine Jadd bin Qaisin, lokacin da shugaba sallallahu alaihi wasallama wato yake ce masa hallaka fi jaladil banil asfar, yanzu ba ka zo mu fita a je a yaki banil asfar ba, tunda su wato su mutanen Tabuka da za a nufa ai banil asfar ne. Wai sai yake cewa inni mughramun bin nisa'i wa hasha in ra'aytu nisa'a banil asfar Allah asbir anhunna. Wai sai yake cewa wai shi mutum ne mai yawan son sha'anin mata, saboda haka yana shayin wai kada ya fita wannan yaƙin, wai kuma wai su matan su banal asfar ya zamo sun ruɗe shi, saboda haka shi yake ganin dai da an masa afuwa wai shi ai kada ya je su fitine shi, saboda haka shi yasa yake cewa wala taftinni, yawa, saboda haka shi kar wannan ya janyo masa fitina, kada ya je ya ruɗu da su matan, yake faɗar haka. Malam, duk wanda za ga yana kawo uzuri akan sha'anin addini, ai kaza, ai ban samu dama ba, ai kaza, to damu ba addinin a ransa ne malam. Eh wallahi ba addini a ransa. Ala fil fitnatu saqatu, Allah ya ce ku saurara, haƙiƙa su sun saraya, sun fada cikin fitina. Wa inna jahannama lamuhitatun bil kafirin, haƙiƙa jahannama kuma mai ritsawa ce ga su kafirai, basu da mabauɗa ga barin jahannama. Na'am.
إن تصبك حسنة تسؤهم وإن تصبك مصيبة يقولوا قد أخذنا أمرنا من قبل ويتولوا وهم فرحون.
In tusibka hasanatun, idan wani abu kyakkyawa ya same ka, kamar aka fita yaƙi, aka je aka yi nasara ko aka samu ganima, to tasu'uhum, wannan kuma sai munanta musu ransu, sai ransu ya ɓaci. Munafiki kenan, shi duk wani ci gaban ka baya so. To haka su wayannan munafikan suke a Madina. Idan sun ga shugaba sallallahu alaihi wasallama ya fita, an je an samu nasara, an samu ganima, to wannan abin sai ya ɓata musu rai, su shiga cikin damuwa. Gashi kuma duk suna cikin fasahabbai da su ake yin komai. Wa in tusibka musibatun, idan wani tsanani kuma ya same ka, ya ƙulu qad akhadna amrana, sai ka ji sun ce to ai mun shiga taitayen mu, shi kana mu mun kewaye kanmu, mu ba ruwan mu, shi tunda dai gashi yanzu mu da mun ban fita yaƙin ba min qabalu, kafin ita wannan masifa. Wa yatawallau, sai su juya, wa hum farihun, kuma suna yin farin ciki da abin da ya same ka. Haka suke yi. Yawwa, aka su wayar duk haka aka zauna da su fa cikin Madina, su munafiqan nan irin su Abdullahi dan Ubayy dan Salulun, haka aka zauna da su. An ce munafikan sun kai wajen su 300, haka aka zauna da su. Kuma fa duk da haka wannan addinin ya zo mana. To mu je kul.
قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولينا وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Kul, ka gaya musu ya Rasulallah, lan yusibana illa ma kataballahu lana. Ai ba abin da zai same mu sai abin da Ubangiji ya rubuta zai same mu. In kaga abu ya same mu, to Allah ne daman ya kaddara wannan abin zai same mu. Huwa maulana, Allah shine mujibincin mu, shi yake jibantan mu. Wa alallahi falyatawakkalul mu'minun, mu'minai da Allah ne ya cancanta su dogara. Mu'minai, ku dogara da Allah, ku aminta da Allah. Na'am.
قل هل تربصون بنا إلا إحدى الحسنيين ونحن نتربص بكم أن يصيبكم الله بعذاب من عنده أو بأيدينا فتربصوا إنا معكم متربصون.
Qul hal tarabbasuna bina illa ihdal husnayn. Ka gaya musu ya Rasulullah, ai ba abin da kuke dakonsa gare mu sai ɗayan kyawawa guda biyu, ko dai nasara ko shahada. Shi sha shi musulmi, shi mumini, duk abin da ya same shi alkhairi ne. Da kuke dako a kanmu, abu ɗayan abu biyu ne: idan mun mutu mun yi shahada, idan kuma ba mu wato ko kuma mi nasara ko kuma mi shahada. Kuma duk abin da kuka yi mana mu alheri ne a tare mu. Shi yasa can kaga hadisin Bukhari yake cewa shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma yusibul muslima min nasabin wala wasabin wala hammin wala hazanin wala azan wala gammin, ya ce hatta shaukatu yushakuha illa kaffara Allahu biha min hadayahu, aw kama qala alayhi salatu wassalam. Duk abin da zai samu musulmi na ciwo, na wani damuwa, na baƙin ciki, na wahala, na rashin lafiya, kai ko da ƙaya ce za ta samu musulmi, to wannan alheri ne ga musulmi, wata kafara zunubin nasa ake masa. Shi yasa kai musulmi in ka ganka cikin alheri ka gode wa Allah. In ka ga wani abu ya faɗo ma wanda zai saka cikin damuwa, zai saka cikin damuwa, shi kuma wannan kai tadarru'i da Allah, kai ta gode wa Allah, alkhairi ne. Duk abin da ya samu musulmi alkhairi ne. Na'am, to mu je. Shine yake cewa wa nahan natarabbasu bikum an yusibakum Allahu bi azabin min indi.
Mu kuma muna dakon abin da muke muku dakon Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya same ku da wata azaba daga gare shi, au bi aidina, ko kuma a hannunmu, shine Allah ya mana izini duk mu karkashe ku. Fatarabbasu, to ku yi dakon, ku yi mana dakon, inna ma'akum mutarabbisun, mu ma masu dakon ƙarshen ku ne a tare da ku. Alhamdulillah. Ɗaya nan waje, alhamdulillah.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, la ƙara annabi wasila.
آمين.
Ƙara shukara. Alhamdulillah. Nan kuma muna so addu'a, akwai wato Alhaji Ahmadu Matawalle da Allah ya masa rasuwa a jiya jiyan nan da daddare da aka yi janazarsa. Muna zuwa Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama. Mutumin kirki ne, yana daga cikin wato masoya shi radiyallahu ta'ala anhu, kuma yana wato ba da kulawa sosai ga wannan zawiya tamu. Tun bayan da shau ya koma zuwa ga Allah har zuwa yau, wato yana ba mu cikakkiyar kulawa da goyon baya. Don muna addu'a Allah ya gafarta masa da duk magabatanmu, Allah ya gafarta musu, mu ma Allah ya gafarta mana gaba ɗaya, albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Eh, Usama yaushe shi ma? Allahu akbar. To akwai Usama, shi ma yan uwa nan da yawa sun san shi, shi ma muna tare da shi a nan wadan. An ce mahaifiyarsa ta rasu, ita ma muna addu'a Ubangiji Allah ya gafarta mata, Allah ya mata rahama. Diga Malam Kabiru wanda yan uwa nan jiya shi aka yi janazarsa jiya, alhamdulillah duk da mu aka yi janazarsa, muna tare da shi a nan wurin shekara da shekaru. Malam Kabiru, Malam Kabiru na Dukawa, abokin Malam Abubakar na Shehu Atiku, wanda da su Sharu Muttaka, shi ma Allah ya masa rasuwa. Muna addu'a Allah ya gafarta musu, dukkaninsu ƴan uwa ne musu ya dukkaninsu masu addini, Allah ka gafarta musu, mu ma Allah ka kyauta namu zuwan albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma akwai ƴan uwanmu wanda suke can Gabas ta Tsakiya. To muna addu'a dukkanin ƴan uwanmu musulmi, Allah ka tsare mana su, Allah ka tsare mana su, Allah ka kiyaye su, Allah ya mana da su lafiya. Sannan kuma muna addu'a dai Ubangiji Allah ka taimaki musulunci, Allah ka taimaki musulmai. Allahumma a'izzal islam wal muslimina, Allahumma a'izzal islam wal muslimina, wa azilla shirka wal mushrikina. Allahumma ahlik a'da ad-din, Allahumma dammir a'da ad-din, Allahumma ahlik man kana fi halakihi rahatul muslimina, Allahumma ahlik man kana fi halaki rahatul muslimina. Allah ka taimaki musulunci da musulmai, Allah ka kaskanta shauka ta kafirci da kafirai, Allah ka taimaki gaskiya duk inda take, duk inda gaskiya take Allah ka taimake ta, duk inda ƙarya take Allah ka karya ta, Allah ka ɗaga musulunci, Allah ka taimaki musulunci da musulmai, Allah ka shafe kufuru, Allah ka shafe kufuru, albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Amin. Amin.
Allah kai musu rahama. Dukkanin marasa lafiyar mu da wanda suka koma ga Allah, Allah ka ji kansu, Allah gafarta musu. Allah kuma ya taimaki musulunci da musulmai, Allah ya kaskanta kafirci da kafirai. Nan jiya da aka yi a shafa na faɗi wata addu'a, na ce a dinga yi. Ya shadidal baɗashi ya muntaƙi alaina gir. A dinga karanta 313.
Na'am, na'am.
Ya shadidal baɗashi ya muntaƙi alaina gir.
Na'am.
313. Wannan shi ne izini tuntuni. Saboda haka a dinga yi ƴan uwa. Allah taimake mu. Allah taimaki musulunci da musulmai. Allah kaskanta kafirci da kafirai. Allah kuma ya kiyaye mu, Allah kare mu. Su ƴan uwa da suke cin Gabas ta Tsakiyar, Allah tsare su, Allah ba su aminci, Allah ba su kariya, Allah kaskanta kafirci, Allah ka ruguza kafirci. اللهم صل وسلم على نورك الكامل وفاتح سيد الكل والمتصل كل من نوره وذات أمر كله لا تنتصرف بها أنا كل الحزن والهم والفقر والإمتان. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله.